Wato jama'a, ƙasar Amerika ta nemi ta tattauna da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran wajen yadda za ta yi ta dawo mata da 'yan gudun hijiranta sama da mutum 20,000 a cikin lokaci kaɗan. Za ta dawo mata da su domin su karɓe ta. Amma mutane da yawa za su yi tunanin cewa wa'annan mutanen da za a dawo da su sama da mutum 20,000 ɗin na Jamhuriyar Musulunci, za a dawo da su ne saboda akwai tsamin dangantaka tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iran. Amma fa ba haka ba ne ba. Duk wanda yake tunanin cewa wai dan wannan ne za a dawo da su, to ku buɗe kunnen ku ku ji ni, ba dan wannan ba ne. Abu na farko dai, za a dawo da 'yan gudun hijiran nan ne saboda a samu damar da za a kutsa cikin Iran a yaƙe su, saboda duk wata hanya da ƙasar America da ƙasar mamaya suke nema wajen da za su samu kafa yadda za su yi su yaƙi Jamhuriyar Musulunci, to cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta daƙile wannan hanyar. Duk wata hanya, idan ta hanyar sararin samaniya ne, ta daƙile. Idan ta kutse ne yadda za a saci bayananta, ta daƙile. Idan yadda za a yi amfani da tauraron ɗan adam ne a shiga ƙasar a gano ko ina, Jamhuriyar Musulunci ta daƙile. Idan yadda za a bi ta hanyar bododi ne domin a samu nasara a kanta, Jamhuriyar Musulunci ta daƙile. Idan yadda za a yi amfani da 'yan ƙasa a ba su kuɗi ne, Jamhuriyar Musulunci ta daƙile. Idan yadda za a yi amfani da baƙi 'yan wata ƙasa wanda suke zuwa neman kuɗi domin su ba da lago su ma a samu nasarar da za a yaƙe ta, Jamhuriyar Musulunci ta daƙile. Idan yadda za a ƙirƙiri 'yan ta'addan a ƙasa ne a ba su makamai su tayar wa ƙasar hankali, sannan a samu damar kutsawa Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta daƙile. Ba su da wata hanya a duk duniyar nan illa iyaka su ɗauko 'yan wa'annan 'yan gudun hijiran, 'yan gudun hijiran da suke tsanarta, 'yan gudun hijiran da suke zanga-zanga akan ba sa son mulkin su, 'yan gudun hijiran da suke ziga American cewa ta yi ƙoƙari ta ƙwace mulki su dawo su karɓi mulki, 'yan gudun hijiran da suka yi gudun hijira saboda zunzurutu ba sa son irin mulkin da ake gudanarwa, 'yan gudun hijiran da suke murna idan suka ji American ta ce za ta yaƙi Jamhuriyar Musulunci, za a dawo da Sarki Sha mulkin su, suke murna, 'yan gudun hijiran da suka juye suka koma Amurkawa ga baki ɗaya, 'yan gudun hijiran da ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar manzan Allah, asali ma ba sa son addinin Musulunci, saboda haka suka yi gudun hijira suka koma can. A ce za a dawo da su lokaci ɗaya, ku yi tunanin cewa shi kenan ai saboda 'yan ƙasa ne. Amma kun san me ya burge na Jamhuriyar Musulunci? Ba ta face 'yan gudun hijira nan ba ta karɓe su ba fa. Ta ce a zo da su a zaman da suka yi, ta ce a zo da su, amma idan an zo da su, ta ware musu garinsu na daban, kuma ta ce kowanne sai ta masa gwaji na musamman, sai ta gwada jininsa, ta gwada lafiyarsa, ta auna sa, ta gano daidai da abin da yake ƙarƙashin cikin ƙashinsa, sai ta yi satin ɗin ta gano mene. Ba wai magana ta ƙwaƙwalwa ba, a'a, shi kanshi naman jikinsa da jinin jikinsa da wani abu, in ma an sa masa wani wata 'yan na'ura ce ko kuma ya yi amfani. Wannan fa ba abin da aka je aka raɗa musu ko kuma an yi amfani da su. Idan an ita kun san American tana tunani kamar idan ta dawo da su za a baza su ko ina su je su ta rayuwarsu cikin mutane, su ta waye, su ta waye. To ita ta yi tunanin haka. To amma sai kuma bayan ta karɓa ɗin, sai Jamhuriyar Musulunci ta fara zuwa mata da wa'annan abubuwan. Za a musu gwade-gwade ta ɓangaren ko akwai wani abin da aka zo da su, kuma sannan za a ajiye su tsawon shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5 ba tare da sun shiga gari ba. Sannan za a ƙwace wayoyin hannunsu, sannan za a ba su wayoyin hannun da suke so, sannan abincin da za su ci daban ne, sannan za a dinga kula da maganganunsu da komai nasu na tsawon shekara 5, sannan a bar su shiga cikin gari su zauna. Sama da mutum 20,000, yanzu za a fara da 1,000. Kusan da cewa Jamhuriyar Musulunci kai ce ta fi su tunani, ta yi nisa da su, tsakaninta da su kamar sama da ƙasa ne, tazararta da su tsakaninsu kamar sama da ƙasa ne. Yanzu da wata ƙasar ce, ta za ta yi kaza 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 kaza, a dawo da su, ana dawo da su za ta ce duk kashe su za ta yi. Da wata ƙasar ce tana kashe sama da mutum 20, dole duniya za ta tsane ta. Da wata ƙasar ce, saboda daman ba ƙasar suke so ba, ba mulkin ƙasar suke so ba, ba 'yan ƙasar suke so ba, ba ci gaban ƙasar suke so ba. To tana kashe sama da mutum 20,000 ɗin nan, to za a yi ci a kanta. Ta kashe 'yan American sun dawo, laifin mi suka yi, kaza da kaza, a ƙara bi a tsane ta, ita ma ta zama kamar ƙasar Yahudu. Sai ta ce ba haka za ta yi ba. Sai ta ce ba haka za ta yi ba. In kuma ta ce ba za ta karɓe su ba, ita kuma ƙasar American za ta dinga wulaƙantar da su ne, ta dinga cewa dole sai ta karɓe su, dole sai ta karɓe su, ba zan karɓa ba, dole sai na karɓa, ba zan karɓa ba, dole sai na karɓa. Dole nan ma wani tsana ne 'yan duniya, ga 'yan ƙasar ta na ana wulaƙantar da su, an ki tsana. Ta ce za ta karɓa kuma za ta ba su komai na ƙasar. Amma Jamhuriyar Musulunci ta ce ta yadda za ta karɓa idan ta zo ƙasar su, tunda sun shigo ƙasa kuma dole ne a yi iko da su. To yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta share musu gari nasu na daban. Bayan ta yi musu gari nasu na daban, ta shirya duk wani abubuwa na leƙen asiri, duk wani abubuwa wanda takunsu, numfashinsu, kwanciyarsu, duk wani mu'amalarsu, in dai sun shiga wannan garin, to a hannun Jamhuriyar Musulunci take har tsawon shekara 5. Za a ƙwace musu wayoyinsu, kayan da suka zo da shi ba za a bari su yi amfani da shi ba, za a yi musu gwaji Gwadi, saboda jamhuriyar a ƙasar Turawa nan za su iya amfani da su sa maka na'ura a jikinka, su sa maka wani abu a jikinka, don dai su samu hanyar da za su samu nasara. In ba su samu hanyar, idan suka yi ƙoƙarin sa maka na'ura, akwai na'urar da za a sa maka ta gano duk inda kake, ko kuma duk wani makami da yake wannan gurin ba zai yi aiki ba, ko kuma duk wasu maganganu da mutane suke yi na ko ta ina, da na gabar da na yamma da na sama, duk za ta iya ji, ta dinga ji. Za ta iya amfani da wata na'ura a jikinka ma ta je ta zuko adadin maganganun da ake na kilomita 20 ko 40 ko 50, in har ya kai gidan wani za ta iya amfani da wannan. Amma Jamhuriyar Musulunci ta ce duka ta yadda ta karɓa, amma ba ta ware musu garinsu. Yanzu sun rasa yadda za su yi, duk ta inda suka fito sai sun yi a lokacin ta gane a lokacin da kuma suke shirye-shiryen yaƙarta, saboda yanzu abubuwa sun yi nisa. Suna nan sun cika jiragen yaƙi a Qatar, sun cika jiragen yaƙi a Dubai, sun cika jiragen yaƙi a duk ƙasashen da kuka san cewa suna da base da base. Suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su fito mata ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta sama, ta ko ta ina. To hanyar da za a yi a samu lago ne, hanyar da za a samu lago ne ba a samu ba. Hanyar da za a samu lago ba a samu ba shine ake so a yi amfani da 'yan ƙasar domin a samu yadda za a yi a kutsa dai a yaƙe ta. Ita kuma ta gano ta ƙi yadda, ko kuma ce ta yadda ɗin, amma ta zo musu da tsarin da su kansu ba su gamsu ba, kuma dole su haƙura. Kuma ba dama su haƙura, saboda sai riga sun ayyana kuma za a karɓa, kuma ta ce a zo da su ɗin. Yanzu ana nan ana shirye-shiryen za a zo da guda 1000, a ƙara zuwa da kusan 500, aka duk za a ƙwato su, kuma masu laifi ne a ƙasar. Saboda haka a ci gaba da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, ina cikin aiki na ga ya kamata in baku labarin, ko kuma in baku labarin akan abin da yake tafiya, saboda mutane da suke yawan damuna, ya labarin matafiya, ko kuma in ce ya labarin mujahidai da suka taso tun daga yankin Europe, wanda dan adamtaka da kuma kishin abin da ake wa yan uwanmu na Gaza suka taso suka ce sun ba da ransu da jininsu su ma a zuwa haɗa da su. To mutane suna yawan tambaya na akan yanzu suna ina. To dai yanzu a labarin da yake zuwa mana, suna bakin ruwan Cyprus, ko kuma in ce suna bakin gaɓar shiga Gaza, wato gaɓar tekun Gaza a yanzu haka. Duk da ƙasar Yahudu ta kawo ɗaruruwan jirage na ruwa da kuma ɗaruruwan sojojin ƙasar mamaya sun zagaye su ga baki ɗaya, sun musu ƙawanya, amma fa hakan bai sa dakarunmu sun dakata da fasa tafiyar su ba, suna nan suna tafiya. Duk da akwai jiragen yaƙi da suke musu rakiya, shine ya jiragen yaƙi wanda Spain ta ba da da kuma wanda Ingila ta ba da wajen ganin cewa wa'annan mutanen sun isa cikin Gaza. Amma fa ana tunanin cewa za a samu tirjiya daga wajen ƙasar mamaya, daga wajen sojojin mamaya, saboda irin dubunnan wato ɗaruruwan sojoji da kuma jirage da ta zo ta sa a wannan gabar ta bakin gaba, a wannan gabar ta shiga Gaza. Amma duk da haka dai dakarun, wato wa'annan mujahidan da suka sadaukar da ransu, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da duk wani jin daɗi da suke da shi, suka taso suka zo domin su zo Gaza, ko a dakata ko kuma a haɗu da su a kashe su, kuma domin su taimaka wa 'yan uwanmu na Gaza. To ba a yanzu suna nan, su dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su kariya ba, ba su sare ba. Duk da ƙasar mamaya tana musu barazanan harbi a harbe-harbe da kuma kisa da kuma ƙoƙarin hana su, to amma fa ba su dakata ba, suna nan dai. A yanzu haka ana nan duk duniya ba inda aka zuba ido irin wa'annan matafiyan, saboda matafiya ne wanda sun ƙunshi ƙasashe da dama, wato ƙasashe da dama wanda ana tunanin cewa idan har ƙasar mamaya ta yi gangancin taɓa wa'annan fa, to Europe ce ta taɓa. Idan kuma ta basu, to ta bar Europe. Amma dai a yanzu duniya tana kan wa'annan, wato kan matafiyan nan. Ana nan ana duba hanyar cewa za ta taɓa su ne ko kuma za ta hana su ne, za ta dakatar da su ne ko kuma za ta kashe su ne. Amma dai dubun dubatan al'ummar musulmi suna nan suna yi musu addu'a, Ubangiji Allah tsare su. Amma dai a yanzu haka suna nan, ƙasar mamaya ta tilas ɗaruruwan sojoji da jirage sun zagaye su, ba su hana su tafiya ba, ba su dakatar da su ba, su kuma ba su tsaya ba sun tsorata ba, kuma ba su tsaye da tafiyar su ko sun juya ba. Amma dai a yanzu haka suna nan suna buƙatar addu'ar ku a cikin daren nan. Suna nan a cikin koshin lafiya, suna tafiyar su, suna kiɗe-kiɗen su, masu kiɗe-kiɗe, masu rawarwaye suna yi, masu kuka suna yi, masu addu'a suna nan suna yi. Ana nan dai ana ganin idan an bar su sun wuce, to fa a cikin daren nan kafin gari ya waye za su shiga cikin Gaza. Kuma mun tabbatar da cewa ƙasar mamaya ba za ta bari ba, su kuma ba za su dakata ba. To muna tunanin cewa fa a yanzu ne addu'a take, a yanzu ne duniya take ganin cewa me zai wakana ne ko kuma me zai faru ne. Ƙasar Yahudu za ta kashe su ne? Bata isa ba, saboda idan ta kashe su kamar ta taro Europe da yaƙi ne. Za ta bar su ne? Nan ma ba za ta bari ba, nan ma wata masifar ce daban-daban. Saboda haka dai ido yana nan ya kafa akan wannan matafiya namu, sai dai mu taya su da addu'a. Su dai sun rantsa sun shiga, Su kuma sun rantse ba za su shiga ba. Ana nan dai ana barazanan barazana, su sun ce ko za a kashe su sun shiga. Ita kuma ƙasar mamaya tana tabbata ta ɗauki matakin cewa ta notsar da su ga baki ɗaya sama da mutum 1000. Kuma ko ai abu ba zai yiwu ba. Saboda haka a sa su addu'a jama'a, kuma za mu ci gaba da kawo muku yanda wa'annan matafiyan namu suke.
Assalamu alaikum. Kai da abunka kuma mallakinka, amma wani daga can waje ya ce wannan abun ba naka ba ne, kai baka isa ba ka mallaki wannan abun, kuma naka ne, haƙƙinka ne, amma wanda yake ba nashin ba yana son sai ya gitta maka sharaɗi akan abun da yake naka ne. Shin wai gaskiya haka ta ce? Gaskiya bata ce haka ba, bata kuma yarda da haka ba. To amma da suke su a can ba mutanen gaskiya ba ne, ba a kan gaskiya suke aiki ba, to suna ƙoƙarin su yi duk yadda za su yi su ga sun hukunta mai gaskiya. Uranium arzikinmu ne 'yan Nijar. Allah ya ba mu shi a cikin ƙasarmu ta Nijar don mu amfana da shi mu al'ummar Nijar, ba al'ummar wata ƙasa can da take uwa duniya ba. Shekaru da yawa wannan uranium ɗin al'ummar Nijar baka da wani amfanin da suka ci a cikinsa. Ita dai waccan ƙasar da take a tsallaken duniya ita take amfana da shi, ita ta san amfanin wannan ga shekarun da suka wuce, ya'ani ita ce wadda ta ci amfanin wannan arzikin da Allah ya muna. Mu da Allah ya ma wannan arzikin ba mu ci komai ba daga cikin amfanin da ake ci na wannan arzikin na uranium. A kwana a tashi Allah ya ba mu shugabanni jajirtattu waɗanda suka zo don ƙasa don kuma al'ummar ƙasa. Suka ture waɗancan azzaluman Faransawa waɗanda suka yi shekara da shekaru suke amfana da wannan arzikin. Mu da Allah ya wa wannan arzikin ba mu amfana da komai ba a cikinsa. Muka samu shugabanni wanda suka ture waɗancan azzaluman. Yanzu wancan azzaluman, zaluncin da suka saba suna nan a kan shi, suna son sai sun dawo don su ci gaba da yi mana shi. Yanzu wai ƙasar Faransa ce ke cewa kafin ta hice daga Nijar tana da ton 500,000 na uranium a ƙasa wanda ta haƙe sa, a hita da shi ne kawai ba a hita da shi ba. Allah ya kawo muna arzikin juyin mulkin da ya samu ran 26 ga watan 7 na shekarar 2023. Wannan arzikin dama arzikinmu ne, aka ƙara kuma tabbatar da shi cewa arzikinmu ne. Yanzu ƙasar Faransa tana nan ga neman ala ayyi halin yadda wannan arzikin zai yi shi ƙara zama nata. To don haka 'yan Nijar, abun da ɗai ya rage gare mu ya kuma dace mu kasance a cikinsa a kansa kuma shine addu'a. Mu ci gaba da yi wa ƙasarmu addu'a. Mu ci gaba da yi ma wannan shugabannin addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da su, ya kuma tsare su, ya kuma ba su nasara akan duk wata ƙasa ko wata ƙungiya ko wani kamfani da yake son ya zalunci ƙasarmu, ya zalunci al'ummar ƙasarmu. Allah ya ba wa shugabanninmu nasara akan duk wani da zai tunkaro su bisa ga abun da yake haƙƙinmu ne. Allah ya ba wa shugabanninmu nasara akan maƙiyan ƙasarmu. Mu tashi da addu'a, kwana ba namu ba ne. Wagga tahiya da Allah ya kawo muna ta gwamnatin CNSP, wallahi ita ce tahiya kusan ta ƙarshe wadda idan har ba mu yi nasara ba, to wallahi abin da zai biyo baya baya da kyau. Yana da kyau duk ɗan Nijar shi san wannan. Idan har ba mu yi nasara ba a cikin wagga tahiya, to wallahi abin da zai biyo baya ba kyau. Don haka mu tashi tsaye da addu'a.
Mu ci gaba da basa goyon bayan da muka kasance muna badawa a cikin wagga tahiya. Kada mu gajiya, kada mu bari waɗansu su gajiyar da mu cikin ba da goyon baya a cikin wagga tahiya.
Salamu alaikum warahmatullah. Duk da dare ne, ya zama wajibi in gaya muku halin da 'yan uwanku suke ciki a halin yanzu a cikin ruwa. Wato yanzu dai ƙasar Isra'ila ta zagaye wa'innan jiragen wa'inda suke so su kai ɗauki a zirin Gaza ma 'yan uwa musulmi. Duk da dai kun sani wa'innan jiragen na ƙasashe da dama ne wa'inda suka zo da ƙasashen duniya domin su je su nuna solidarity kuma su kai kayan agaji a zirin Gaza. To yanzu dai Isra'ila ta zagaye su da jiragen ruwan Navy, sannan kuma tana musu barazanar cewa dole fa su koma, ba za su shiga ba. Idan suka yi ƙoƙarin shiga wannan yanki, to tabbas duk abin da ya same su da kansu, kuma waɗanda suka samu nasarar kama za su gurfanar da su gaban kotu da laifin saba dokokin wato ƙasar Isra'ila. To ina so in sani wace doka ce ta hana a kai ma Gaza agaji a halin yanzu? Babu. Dokokin ƙasa da ƙasa na duniya gaba ɗaya sun yarda da a shiga zirin Gaza kuma akwai akai agaji a kowane lokaci. Kar dai ku manta wannan tsawon abun, tsawon shekara 18 ana wannan mummunan hali. A halin yanzu wayannan mutane sun ce za su dakatar da wannan hali da 'yan uwa suke ciki. Wannan mutanen fa tawaga ce ta musulmai da kahirai da kowane irin mutane daga ƙasashe daban-daban na duniya. To menene ribar Isra'ila idan har an kai agaji a zirin Gaza? Abin da ke son tambaye kenan. Shin yanzu idan talakawa za su iya wannan ƙoƙarin, menene amfanin ƙasashen musulmai da ba za su iya wannan hubbasawa ba, irin su Dubai, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait da sauran ƙasashe irin su ƙasashen duniya ne na musulmai gaba ɗaya da waɗanda suke faɗa a ji a duniya? Kar ku manta wa'annan fa talakawa ne kamar ni kamar kai suka yi wannan ƙoƙarin daga ƙasashen su, daga garuruwan suka taso, suka zuba ma jirgin ruwan su mai, suka shiga da abinci da magani domin suka yi wannan ɗauki. To me yasa ƙasashe ba za su nuna irin wannan tausayi da imani ba a cikin zukatansu? Kuma wannan mutanen ba musulmai ne kaɗai ba, ba kafirai kaɗai ba, ko no, a'a, kowa da kowa akwai ciki. To yanzu dai halin da ake ciki kenan. Na ce bari in shaida muku, saboda haka ku sa wa'annan mutanen addu'a, ku sa mutanen.